Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau. Sannunku da sake kasance da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna 'Yan Uwana Ne, wanda Billy S. Faruk ta wallafa. Sai ya kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna mana subscribe, kana kuma da danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan Uwana Ne kashi na 49. Ganin ya yi banza da shi yasa shi ma ya share sa har su Yaya Mahmud suka iso wajen. Fita suka yi suka ba juna hannu suka gaisa. Mahmud Phillips na ta tsarguwar Dakta yana faɗin, "Kai, ashe Dakta ba wankan ƙananan kaya kaɗai ka iya ba. Ka kuwa ga yanda ka yi kyau cikin manyan kayan nan. Masha Allah, ba a magana, dole yau ka sa sista ta ruɗe." Murmushi kawai Dakta ya yi don shi kam yana ɗan jin nauyin Yaya Mahmud, shi yasa bai fiye biye masa ba idan yana wajen. Abokanan Yaya Mahmud ne suka ƙaraso wajen cikin wasu manyan motoci masu ɗan karen kyau guda biyu, da baƙa da kuma wata golden, gaba ɗayansu ƙirar Mercedes. Kallon Doctor Yaya Mahmud ya yi haɗe da cewa, "I'm sorry Doctor, za ku iya biyo bayan mu domin mu je ɗauko amaren, daga can sai mu wuce don Daddy ya ce mu kaɗai ake jira." "Ba damuwa. Khalid, tada mota ko," ya faɗa yana kallon sa. Suna isa bakin ƙofar Him's Touch, Yaya Mahmud ya shiga ciki. Ba a yi minti 2 ba sai gashi ya fito, amaren sun biyo sa a baya. Cikin baƙar motar da ya fito suka shiga gaba ɗayansu su uku, sannan ya buɗe wa Basma gaba ta shiga. Ya ce da sauri Sadiq abokinsa da ke tuƙa motar ya shiga gaba, amma ya yi tafiya a hankali. Cikin hanzari ya ce Zainab ta biyo bayansa suka nufi motar da Doctor ke ciki. Ya kalli Khalid haɗe da cewa, "Khalid, za ka ba mu angon nan sai ka wuce mana da sisters ɗinmu, please." Haka kuwa aka yi, Doctor ya fito, Zainab ta shiga. A zuciyarta tana mai jin haushin rashin amincewar da ta yi su zo tare da Amina. Gashi yanzu duk ta ji ta tsargu, duk da babu wani wariya da aka nuna mata, amma wannan mutumin da za ta shiga motarsa ko kaɗan bai mata ba. Saboda yadda ta ga Khalid ya tsure ta da idanuwa yana kallon ta. A dole ta shiga tunda ba yanda za ta yi. Shi kuma Dr. Ahmad da Yaya Mahmud suka shiga ɗayan motar da ke bayan wacce amaren ke ciki. Dama Mahmud Philip shi ma yana cikinta. Nan take Faruk abokin Yaya Mahmud da shi ne zai yi direbin ɗinsu ya yi wa Sadiq horn ya tashi, sannan ya bi bayansa shi ma. Suna tafiya slowly, shi ma Khalid da ya ɗauko Zainab yana biye da su har suka isa babban hall ɗin da ya sha gyara tun daga waje. Suna isa wasu securities ɗin da aka zuba wajen tare da sojoji, 'yan sanda da sauran wasu masu kaki da aka zuba wajen saboda tsaro, ga manya-manyan ƙusoshin gwamnati da 'yan kasuwa da ke wajen suka rufo haɗe da buɗe musu rumbunan motar. Ya Mahmud ne ya fara fitowa daga cikin motar su ya nufi inda aka buɗe rumbun motar amaren. Ya ba Farah hannu ta fito, sannan Dr. Ahmad shi ma ya fito ya je shi ma ya miƙa wa Batul hannu ta riƙe, ita ma ta fito. Sannan Mahmud Philip shi ma ya fito ya je ya miƙa wa Billy hannu, ita ma ta fito tare da ya masa kallo ɗaya ta noce kai ƙasa. Bilal, Bassam da Junior na hango cikin suit, riga da wando iri ɗaya milk color, sai rigar can ciki purple da necktie shi ma milk, takalman su half cover, sun fito tare da nufan wajen. Suna zuwa suka shiga gaba tare da gyara tsayuwarsu. Sauti DJ ya saki da ke nuna alamun cewa tabbas ga amare da angwayensu sun iso. Nan take kowa ya zuba wa ƙofar ido yana jiran shigowarsu. A hankali su Bassam suka fara shiga, sannan Yaya Mahmud da Farha na biye da su. Batul da Dr. Ahmad su ma suka biyo baya, sannan su Billy da Yaya Mahmud Philip suka shigo. "Wow," mutanen wajen suka faɗa saboda ganin yadda tsarin nasu ya yi kyau, gashi sai taku suke yi ɗaya bayan ɗaya tamkar suna bin sautin kaɗan. Basma kuwa suka shigo tare da Sadiq abokin Yaya Mahmud da sai faman manne mata yake yi, ita kuma tana basara kamar bata fahimci shi ba. Ga kuma Khalid abokin Dr. Ahmad da shi ma sai shishshige ma Zainab yake, ita kuma tana jin haushinsa. Bayan duk sun zauna a kujerun da aka tanadar musu kowa da matarsa, MC ya shiga kwararar.
Daddaɗan kalamai da za su sanya zuciyar angwaye da amare cikin raha da nishaɗi. A yayin da duk lokacin da ya ɗauko kalma ya ajiye ta, sai hall ɗin an ɗauki dariya. Sai da MC ya tabbatar ya gama saka kowa nishaɗi, sa'an nan aka ci gaba da gudanar da shagulgulan biki yanda ya kamata. MC ne ya fara magana cikin barkwanci irin nasu ya ce, "So iyaye, yanne, ƙanne, so da ma sauran mutanen da ke wurin nan, irin su ƙawaye, abokanai, kai har ma da 'yan uwa da abokanan arziki. Muna so gaba ɗaya a miƙe tare da tafawa don karrama angwaye da amare saboda nuna tsantsan farin cikin mu a gare su. But kafin nan zan so ɗaya daga cikin waɗanda ke wajen nan ya fito don ba da takaitaccen tarihin waɗannan ma'auratan." Kasancewar babu wanda ya san ta inda zai fara ba da tarihin ma'auratan ya sa a aka kwashe fiye da minti 5 MC na magana, amma babu wanda ya fito. Sai muryar da ke tashi ƙasa-ƙasa, mutane cike da mamakin ta ya hakan zai faru. To angwaye, idan har aka kasa samu, dole ne za ku ba mu amaranku don su ba mu tarihin kansu da kanku. Ko ku kuma ko mu ci ku tarar 50,000 ga kowane ango. So DJ, leave have a count to five. Kowaccensu kallon angwayenta ta yi kamar za ta yi kuka saboda ba za su iya tsayuwa a gaban iyayensu wani ba da tarihin nasu ba. Can MC ya fara ƙirgawa tare da taimakon DJ na tanya shi. 5, 4, 3, 2. Kafin su ida 5 sai ga Basma ta fito tsakiyar wajen cike da kunya ta dukar da kanta ƙasa. Nan wajen ya ɗauki ihu tare da miƙewa tsaye har da angwaye da amare suna tafi. Kallon juna suka yi tare da sauke ajiyar zuciya kafin sai su ji muryar MC na tashi. "Hello!" Duk aka amsa da hi. Hall ɗin ya yi tsit. Kallon Basma ya haɗe da cewa, "What is your name?" Ya kara mata microphone a baki. Cikin lallausar muryarsa ta ce, "Basma," haɗi da folding hannayenta akan ƙirji. "Basma, ko za mu san meye alaƙar ki da waɗannan amaren har ma da angwayen?" Ya sake miƙo mata microphone ɗin a baki. Jiya ta yi ta kalle su haɗe da yin murmushi sannan ta ce, "They are all my relatives." Da Hausa kenan 'yan mata. Ta karɓi lasfikan tana dariya ta ce, "'Yan uwana ne." Tare da dukar da kai ƙasa tana kallon yadda hasken wajen ke jujjuyawa a jikin tiles ɗin da ke ƙasan wajen. "'Yan uwana ne, ni ce relation nasu, ni ce relation. Shin ko za ki iya ba mu takaitaccen tarihin su?" "Yes, confirm." Nan ta fara ba da tarihin Yaya Mahmud da su Batul tana ɗan haɗawa da barkwanci ana dariya. Daga ƙarshe ta ce, "But Dr. Ahmad and Sister Faraha are very kind and very nice person that have a good moral behavior of helping people in our society. So I think no need for their history because it's always open to the most of our people in the society. Thank you all." Tana gama faɗan hakan ta bar wajen don gudun kada MC ya ƙure ta saboda bata da wani tarihi da za ta iya bayarwa akan Dakta da kuma Faraha. Sosai MC ya yi appreciating ɗinta, gaba ɗaya wajen aka ɗau tafi. Gaba ɗaya wajen aka ɗau tafi don ba ƙaramin burge mutane Basma ta yi ba. Na aka saka wa amare sauti suka fito suka ɗan tattaka, masoyansu da masoyan Daddy suka yi ta fitowa suna musu liƙi da ruwan kuɗi. Can na hango muku mutane. Na MC ya gabatar da su teburin yanka kek, wanda nan ma abin gwanin ban sha'awa aka yi komai sannan aka wuce wajen jerin abin tanyan da aka tanada kala-kala da ake kira serve yourself. Angwaye ne a gaba sai sauran mutane suka biyo layi a bayansu. Sai da kowa ya kammala ɗiba abin da yake so sai ga 'yan Home of Nobel da 'yan RC Khalid, 'yan group ɗin Khalid, gaba ɗaya dai waɗanda ke bibiyar wannan littafin dai duk suka hallara domin su ma su samu abin da za su sanya a bakin salatin su. Abokanan Daddy kuwa banda wasan baki babu abin da yake Daddy kuwa banda wasan baki ba abin da yake yi. Tebur tebur ya bi yana yi wa mutane da ke cikin hall ɗin sannu da kuma godiya. Juyowar da zan yi na hango 'yan Rano Online a na leƙa da window. To dukkan dai mutane sun hallara. Nan dai aka kammala dinner cikin farin ciki da annashuwa. Daddy bai bar wajen ba sai da ya tabbatar an gama kwashe kowa waɗanda suka samu hallara wajen bikin, sannan shi ma ya shiga motarsa ya wuce gida.
Yana isa tuni Ummi ta haɗa masa ruwan zafi masu zafin gaske saboda kai da kawo da ta ga ya sha. Kallon ta yi haɗe da cewa, "Sannu Abba'atul Bait. Na gode, Ubangiji Allah ya miki albarka. Amma a taimaka a ida ladar mana ko kuwa?" Saboda ta fahimci me yake nufi yasa har za ta fita ta dawo ta cire hijab ɗinta ta ajiye a kan gado, sannan ta raka su har cikin bayin ta taimaka masa ya watsa ruwa, sannan aka fito a tare. Kasancewa ya riga ya sallarsa ta isha'i da kuma shafa'i da wutur yasa yana gama tsane jikinsa ya jawo Ummi haɗe da hayewa kan gado ya ja musu blanket. A hankali Ummi ta furta masa a kunne, "Daɗin yara, akwai fa gajiya, kuma gashi Bilkisu kaɗai na baro a fat ɗin sai 'yan biki, Bilal kuma na wajen Bassam, can zai kwana saboda ɗakin sa na sauka da baki. Kaga da kunya su buɗe idanuwansu su ga bana nan." Cikin wata kasalalliyar murya Daɗi ya ce, "To me hakan zai canja? Ai sun san wajen mijinki ne kika zo. Ko ba kya son na sama miki wata abokiyar fira tunda Bilkisu guduwa za ta yi ta barki?" Lumshe idanuwa Ummi ta tana karɓar saƙonnin da yake aika mata da su, kafin can ta ji ya miƙa hannu ya ɗauko wayarsa. Lambar Bilkisu ya kira lokacin tana gyara Ummi ɗakinta saboda yanda 'yan biki suka ɓata mata shi. Duk da ba wata taruwa aka yi ba sai zuwa gobe a tashi safiyar ɗaurin auren. Tana ɗagawa Daɗi ya ce, "Bilkisu, ki kulle fat ɗin naku idan kowa ya kwanta, kuma ki tabbatar kin yi addu'a kafin ki rufe, kin ji ko?" "Eh Daɗi, sai da safe," ta faɗa tana kashe wayar. Ya kalli Ummi haɗi da cewa, "Shikenan ko? Kin ji 'yar taki ko neman ki bata yi ba don ta san Daɗin tana buƙatar kulawarki." Murmushi ta tare da rufe idanuwanta, shi kuma ya kashe musu wutar ɗakin da ke gefen bedside wardrobe. Nan take suka tsunduma duniyar masoya tamkar wasu sababbin ma'aurata. Billy kuwa tana gama waya da Daɗi ta cigaba da gyara gadon da take yi a can gefen gado tana shara, sai ga tissue ta sharo mai uban yawa da jini a jikinta, wanda hakan ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Mamaki ta shiga yi, son ta san Ummi ba a ɗakin ta kwana jiya ba. Ya Basma ce ta kwana ciki, to idan haka ne kenan ita ta tattara waɗannan abubuwan, kuma da alama mantawa ta yi bata zubar ba. Shin ko in har haka ne, wannan jinin meye a jikin tissue ɗin? Ganin bata da wanda zai bata amsa waɗannan tambayoyin nata yasa ta cigaba da sharar ta. Bayan ta kammala ta feshe ko ina da room freshener, sannan ta jawo ɗakin ta koma nata. Ganin ita kaɗai ce kwance a ciki don Zainab daga wajen dinner ta bi Baba ƙarami akan cewa za ta je ne ta ɗauko kayanta sai ta dawo gobe, yasa Billy ta tashi haɗe da ɗaukar hijab ɗinta ta saka. Waje wata cousin ɗin Ummi ta je ta ce, "Mummy Jidda, don Allah ki taso ki rufe ƙofar nan, ni wajen 'yan uwana zan je in kwanta." "Ke Billy, sai ki bar mu nan mu kaɗai ki tafi can? To me zai ƙara ki da shi idan kika kwana can da nan ɗin ba zai ƙara ki da shi ba?" Ɓata rai Billy ta yi haɗe da cewa, "Mummy Jidda, ni fa bana son haka, kamar ya me zai ƙara ni da shi? 'Yan uwana ne fa. Gaskiya kada ki koma min hakan, bana so." Tana gama faɗan hakan ta juya ta bar falon tare da cewa, "Sai da safen ku. Kuma ki tabbatar kin yi addu'a idan za ki rufe." Sha sha sha, wacce bata san abin da take yi ba, mace ba ta son ku ku da uwarku, amma sai shishshige mata kike yi ita da 'ya'yanta. Samman banza samman wofi, Mom Jidda ta faɗa cikin jin haushin Bilin. "I, ko ma dai meye na ji ɗin," Billy ta faɗa ita ma lokacin da ta ida ficewa daga cikin falon ta nufi fat ɗin Mom. A ɓangaren Mom kuwa, tun da suka dawo bayan ta watsa ruwa ta koma ɗakin su Batul da ke zaune ita da Yayya Basma suna fira. Zauna ita ma ta yi cikin su suka ci gaba da fira, abin gwanin ban sha'awa, uwa tare da 'ya'yanta. Wayar Basma ce da ke cikin jaka ta yi ƙara. Batul ta jawo ta jikar haɗe da ciro wayar ta miƙa mata. Karɓa ta tana bin special number ɗin da ta gani a rubuce an kira ta da ita da ido kafin can ta ɗaga. "Hello, assalamu alaikum," ta ji an faɗa. "Wa alaikum salam," ita ma ta mayar masa da amsa ta ɓangaren ta. "Kina magana da Sadiq ne, abokin yayanki." "Oh, Allah sarki yaya Sadiq, baka ji gajiya ba?" "No, in dai akan ki ne babu wata gajiya da za ta iya hana ni kira don in ji muryarki." Murmushi Basma ta yi, duk da dai har ga Allah bata ji tana son sa ko kaɗan ba, amma za ta yi accepting ɗinsa ta gani ko zai iya cire mata tunanin da ƙaunar Mahmud Bilal kuma ya mai mata gurbinsa. Muryar shi ta tsinkayo a kunnenta yana faɗin, "Kin yi shiru Basma, ko na takura ki ne?" Miƙiya ta yi ta bar ɗakin ta koma falo ta kwanta a kan kujera three star, sannan ta ce, "No, ko kaɗan, just that ina jin bacci ne." "Ayya, na ina tuba, dama zuciya ta ce ta sassasa ni kiran ki akan sai ta ji zazzaƙar muryanki. Za ta samu nutsuwar da za ta bani damar yin bacci kuma.
Ai kafin ya rufe baki, Basma ta ji wani irin ciwon da ba za ta iya kwatanta sa ba ya taso masa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una," ta faɗa da ƙarfi haɗi da miƙe tsaye ta nufi ɗaki. Har suna neman karawa da Mom da ke ƙoƙarin fitowa daga cikin ɗakin za ta shiga nata. "Kiyaye lafiya?" Mom ta faɗa tana kallon ta. Ƙoƙarin danna yanayin da take ji ta yi ta ciki tare da ɗan sosa ƙeyar kanta, sannan ta ce, "Fitsari ne ya matse ni, Mom." "Basma, yaushe kika tsiri wannan ɗabi'a kuma? Maza ki je ki yi mana. Kin tsare ni da waɗannan idanun naki. A wannan ɗabi'a ba mai kyau ba ce ko kaɗan. In ma za ki daina, ki daina." Sannan ta wuce bedroom ɗinta ta ci gaba da faɗan a hayi. Hayewa ta yi a saman gado tana fitar da lumfashi kaɗan-kaɗan. A hankali kiran Sadiq ne ya sake shigowa a wayarta, sai ta kusa tsinkiya sannan ta ɗaga, har lokacin idanuwan tana rufe. "Hello," ta faɗa ba tare da ta san cewa shine ya sake kira ba. Wata irin ajiyar zuciya ya sauke jin muryarta da ya yi haɗi da cewa, "Basma, are you okay?" "Yeah, Sadiq, I'm okay," ta faɗa haɗi da cewa, "Sorry, ka ji na tsinke maka waya ko?" "Ayya, ba damuwa tunda dai lafiya kike." Yanayin da take jin kanta a cikin daurewa kawai take yi tana waya da shi don kada ya ga ta masa wulaƙanci, ba wai don tana buƙatar hakan ba. Haka ta ci gaba da amsar wayansa har sai da ya gaji don kansa ya mata sai da safe. Saboda tun ɗazu shi kaɗai ke surutunsa. Bata minti 5 da gama wayar da shi ba kawai ta ji wani irin azababben ciwon kai ya taso mata. Riƙe kanta tana ƙoƙarin wa Batul da ke zaune kan gado tana tofa addu'ar barci za ta kwanta magana. Kawai ta ji kamar an cinna mata wuta a cikin zuciya. Nan take ta tuna da cewa gaba ɗaya yau bata sha maganinta ba saboda ba wuni a gida aka yi ba. Gashi kuma a hankalinta ya ɗauki da suka dawo balle ta sha. Sai yanzu da ta ji ciwon ya taso mata. Ai kafin ta sake yunƙurin yin wani abu sai ga jini na fita ta hancinta. Hannunta ta sanya sama kafaɗar Batul ya sa ta juyowa. A ruɗe take kallonta. A ruɗe take kallonta cikin matuƙar tashin hankali. Ganin jinin da ke fitowa a hancinta, don tun da Basma ta fara bleeding ta hanci daidai da rana ɗaya bata taɓa bari wani ya gani ba. A firgice Batul ta ce, "Ya me yake faruwa? Jini fa yake fitowa daga hancinki." Cikin ƙarfin hali ta sa hannu ta goge jinin da ke neman gangarowa cikin bakinta haɗe da cewa, "Batul, buɗe wardrobe, magani na na nan saman kaya, ki ɗauko min. Gaba ɗaya yau na manta ban sha ba." Batul da gaba ɗaya ta gama ruɗewa, saukowa ta yi kan gado ba tare da ta bi ta kan maganin da ta ce ta ɗauko mata ba, ta fice ɗakin a guje. Wannan karon ɗakin Mom ta fara shiga ta sanar da ita halin da 'yar uwarta ke ciki, sannan ta nufi ɗakin Yaya Mahmud shi ma ta faɗa masa. Tsabar firgici Yaya daga shi sai boxer da vest ya fito. Har suna riƙe riƙen zuwa ɗakin shi da Batul da ta fashe da kuka. Yana zuwa ya tadda Mom riƙe da ita, ita ma tana kuka. Kallonta ya tana ƙoƙarin goge jinin da tissue ɗin da Mom ta ɗauko tare da cewa, "It's over, Basma, wallahi wannan karon duk abin da zai faru sai dai ya faru. Amma dole kowa ya san da halin da kike ciki. Ta ya za mu zuba miki ido ki rasa rayuwarki saboda farin cikin 'yar uwarki? To ko da za a fasa ɗaura aurenmu ne gaba ɗaya banda gobe, sai dai a fasa, amma sai na faɗi dalilin wannan ciwon naki. Haba Basma, dubi yadda ƙarfin halinki ke neman ya salwantar miki da rayuwa. To ban zan jura hakan ba ko kaɗan. Na iya abin da zan iya a matsayina na ɗan uwanku da ke son ku gaba ɗaya." Kallon Mom ya sannan ya ce, "Mom, ki daina kuka, dole yau ki san abin da muka daɗe muna ɓoyewa akan wannan ciwon da Basma ke ciki." "Please ya, dan girman Allah kada ka faɗa, kada ka faɗi abin da zai rusa farin cikin mu don Allah. Mom, kar ki taɓa yarda da Yaya," Basma ta faɗa daidai lokacin da Billy ta kawo bakin ƙofar ɗakin. Har za ta shiga sai ta ji Batul na magana cikin kuka kamar haka. "Ya dole ne fa Mom ta san komai don ita mahaifiyarmu ce, sannan yadda muke son Billy ke ma haka muke son ki. Na tabbata ita ma Billy ba za ta so ganin ki a cikin wannan yanayin ba don ita ma tana son ki. Har sau nawa za ki haƙura da farin cikin ki? Har zuwa wane lokaci za ku ci gaba da sadaukar da rayuwarki akan soyayyar 'yar uwarki? Duk da ba mu da yaƙini akan Yaya Mahmud zai so ki irin soyayyar da yake yi masa. Tun baki mallaki hankalinki ba, ya kamata a ce an san da wannan matsalar taki. In akwai yanda za a yi a magance ta sai a yi. Amma dole ki daina azabtuwa haka, dole ki daina shan wahala akan soyayyar ɗan uwanki da za ki iya mallakar sa a matsayin mijinki." Mom, ya ta daɗe tana son Yaya Mahmud ɗin Borno, kuma ko da suka zo garin nan a shirye take da ta nuna masa haka, amma duk yadda ta yi ta ƙoƙarin nuna masa soyayyar da take masa ya kasa fahimtar hakan. Da ƙarshe ma sai ta fahimci cewa gaba ɗaya hankalinsa baya kanta, yana wajen 'yar uwarta.
Tun daga lokacin ta ji ya furta Billy soyayya, kuma ta fahimci ita ma tana son sa. Ta ɗauki ɗamarar yaƙi da zuciyarta akan ta yakice shi daga cikin zuciyarta gaba ɗaya. Ni da Yaya Muhammad muka goya mata baya akan hakan saboda soyayya da muke yi wa 'yar uwanmu, bayan mun san cewa tana ƙaunarsa fiye da tunani. Share hawaye Batul ta yi cikin kuka ta ce, "Na gaji da ganin ki kina shan wahala haka bayan gaba ɗaya ke da Billy duka 'yan uwanmu ne, kuma ina son ku." Haba Batul, yanzu me kika yi haka? Ashe alƙawarin kenan da kika ɗaukar min? Ashe akwai ranar da zaki iya buɗe baki ki tona wannan sirrin da muka riga muka binne a tsakanina da ku? Shin a tafi ina son Yaya Mahmud, to ai ita ma Billy tana son sa fiye ma da yanda ni nake son sa, kuma shi ai ita ya ce yana so ba ni ba. Kada ku zamo masu awon kai yaya. Wallahi na tabbata son da suke yi wa junansu zai iya jefa su mummunan halin da ya fi nawa idan aka yi yunƙurin raba tsakaninsu. Shin yanzu me ya amfani ya san da soyayya da ni nake yi mashi? Shin kun yarda cewa ku rasa 'yan uwa biyu a duniya akan ku rasa 'yar uwa ɗaya? A gaskiya babu kyau, ba ku kyauta min ba ko kaɗan idan kuka yi min hakan, kuma kun karya zuciyata akan yadda nake da ita akan ku. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.